Mace kika fara. To bismillah. Wa alaikum assalam. Kafin ki fara, Malam Abdullahi Araba ya baki yanzu ya turo min da sako an ba shi kyautar mota. To yana buƙata addu'a zuwa ga wanda ya bashi, Allah ya sa albarka, kuma Allah ya sa ya kashe ba ta kashe shi ba, kuma Allah ya kara masa dokaka, kuma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu wanda ya masa. Muna godiya. Na'am. Amin. Mace da aka biya mata aikin hajji kafin lokacin zuwa sai ga miji ya rasu. Wannan tambaya ce da so ne nace bari in ba da dama tukuna. Na'am.
Wannan tambaya ce mai mahimmanci. Zance mafi inganci, mace ba za ta je aikin haji ko umara ba a lokacin da take taka ba. Sai dai abinda malamai ke cewa, idan misali an riga an biya kuɗi kuma kuɗin ba zai yiwu a dawo mata da shi ba, kuma bata taɓa yin haji ba, wannan shine hajjatul islam da za ta je a rayuwanta ta sauke farali, kuma idan an bar kuɗin ya tafi kenan, to wannan ya zama zarura, tunda ad-darura tuqaddaru bi qadariha. Ita larura in ta zo, to shari'a takan kalle ta ta ba ta matsayin da ya dace da irin wannan lalura, saboda kada ya zamanto an yi biyu babu, ke biki je ba kuma kuɗi bai dawo ba, kuma ba lallai ba ne kina sa ran ki sake samun wannan dama. Amma idan misali an tabbatar da wannan dukiyar za a tsare ta kuma shekara mai zuwa ba abin da zai cin musu, to ki yi haƙuri ki ta kaba. In kin gaba ta kaba shekara ta zagayo ana cikin rai, sai ki je haji. Amma idan babu wani lalura ko idan akwai kai abin da ake zargi, to wasu daga cikin malamai suka ce babu laifi za ta iya zuwa, amma al'asul ba za ta je ba. Na'am.
Allah saka alkhairi.